Na yi tunanin na ƙara, amma ba na iya tuna komai. Don Allah ki faɗa min laifin da na miki, na san cewa ba haka kike ba. Ku saurara domin jin yadda al'amarin ya faru. Shigowar Mom ɗakin da yanayin da ta riske shi ya sa ta ƙara tabbatar wa kanta zargin da take kansa. Gudun kada hankulan 'yan biki ya kai kansu, ya sa ta kira Ayuba Gedman ya fito da ya Ishak ɗin ta ƙofar ɗakinsa ta baya zuwa part ɗin Dad kamar wani gawa. Sosai hankulan iyayen ya tashi ganin yanayinsa. Dad kam ya manta ma da furucinsa na ya sallama shi. Haka ya sa shi a mota zuwa asibiti tare da Mom. Sai da suka isa tukum, Mom ta sanar da Momi Salaha cewa ba sa gidan, sun tafi kai ango asibiti ta kula da komai. Ganin shiru-shiru har magarib ba a kawo amarya ba kamar yadda a al'adance ake yi, ya sa Momi Salaha kiran Mom ta sanar da ita. Mom kama amsa kawai ta bata da ta kula da hakan. Dama kun san akwai waɗanda tsegumi ne ya kawo su, musamman da suka ji cewa jikar Abacha Ishak ɗin zai aura. Wasu kan ma ba a mutunci da su, amma haka suka wanko ƙafafu don gulmar da ke cinsu suka zo. Ita dai Momi Salaha amsa kawai ta basu da faɗin amarya an wuce da ita gidanta bisa al'adar gidansu, sai dare miji zai kawo ta gidansu da kansa. Kar dai ku manta, muna a Babban Gida kashi na 87. Sai mu ci gaba. Sosai suka sha jinin jikinsu, kafin ka ce mai duk an watse. Hakan ne ya sa Momi Salaha kiran Mom don jin ina suke. Bayan sun gama tattarewa ta wuce asibitin. Yanayin da ta riski ya Ishak ya sa ta kalli Mom ta ce, wannan abun nasa ai yayi kama da irin nan Nila, ɗiyar wajen Aminan Kedi. Ko baki fahimci hakan ba? Ƙwarai kuwa anti, sai da kika faɗa, yanzu ya kenan? Numfashi Momi Salaha ta sauke kana ta ce, the only solution shine mu wuce gidan Imam Nasir. Don jiya Fadil ya ce min sun je gidansa yana gari. Kafin lokaci ya ƙure kawai mu je. Da wannan shawarar Mom suka wuce gidan Imam Nasir, wanda babban malamin addini ne, wanda ya shahara a Najeriya da kewaye. Masani ne sosai game da lafiya, ga kuma zunzurutun ilimin addini da yake da shi. A lokacin kuwa da suka isa, sun ci sa'a yana nan. Da yake Dad ya san shi, ya sa ba su sha wahala ba. Ya ce da Dad ya mayar da su Mom gida, shi sai ya dawo a yi komai a gabansa. Daga haka kuma ya cika umarnin Imam Nasir, ya mayar da su ba don sun so ba, shi kuma ya dawo. A daren sosai aka yi artabu da shaiɗanun da aka tura zuwa jikin ya Ishak ɗin, sun kuma yi magana cewa turo su aka yi, ba su da ikon fita sai da izinin shugabansu. Amma dai kafin nan za su sanar da Imam wani sirri game da zuwan nasu. Imam, ka dakata ka ji, mu ba mu da laifi, don haka ka daina hukunta mu. Magajiya ce ta samu wannan aiki, mun kuma riga mun kammala, amma ta ce akwai ci gaba ya sa ba mu tafi ba. Waye magajiya? Kuma wani aiki ta sa ku? A'a, ba sai ka ji ba, saboda ina guje maka faɗawa tarkonta. Aikin da ta saka mu shine gusar da hankalinsa daga auren da zai yi tare da wargaza auren. Mun kuma yi mun gama, amma wallahi ka ji na rantse ba za mu yi mata ci gaban aikin ba. Har dai safiya ana abu ɗaya, sai da azahar tukun aka samu kullin kan ya Ishak ya sace. Duk wani siddabarun da ke tare da shi ya baje, daga nan kuma sai bacci. A can gidan Mom kuma, da yamma su Mamma da Anti Madina, Anti Salma da kuma Anti Na'ima suka dawo da lefen da aka kai musu, amma Mom ta tubure ta ce ba za a karɓa ba. Da suka matsa ma cewa ta yi, gaskiya ni ba zan karɓi kayan nan ba, ku yi haƙuri ku koma da su, mu ɗauki ƙaddara don Allah, ko babu wannan batun ni mai iya ba wa Zara kwatankwacin su ne, tunda yarinyar ba ta da laifi. Ku ƙara ba da haƙuri a madadin Ishak, insha Allahu za mu zo when everything is settled. Ba su yadda kuwa sun tafi da kayan ba, sai da suka kira Hajjati suka sanar da ita ta ce babu komai su dawo da su, rabon Zaran ne. Ya Ishak kuwa sosai ya ware kamar ba shi ne jiya aka fitar da shi kamar gawa ba, sai dai kuma akwai yanayi na damuwa akan fuskarsa. Bayan shawarwarin da Imam ya bashi akan kula da azkar da kuma yadda da ƙaddara, nan suka yi sallama da Dad ya dawo da su gida. Tunda suka tunƙaro gate ɗin gidan yake jin faɗuwar gaba wacce bai san ta mecece ba. Bayan sun shiga, ba su tarar da Mom a falon ba, ta shiga wanka. Dalilin nan ya sa Dad ce masa shi ma ya yi su wuce mosque, in sun dawo zai ga Mom ɗin nasa. Hakan ne ta faru. Sai da suka dawo daga masallaci ta fito, lokacin har ta shirya ita ma ta yi tata sallar. Kamar ba komai ta tarbe su.
Musamman ya Ishak, wanda kallo ɗaya in ya mata suka haɗa ido sai ya ji kamar ya mata wani laifin. Kyakkyawar dinner ɗin da ta shirya musu da kanta ta yi serving ɗinsu, suna ci suna santi. Sai da suka gama suka koma falo, gaba ɗayansu suka zauna. Ya Ishak da ya gaji da danne abin da ke damunsa ne ya ce, "Mom, ban ji kina batun amaryata ba, ko dai ba ku ɗauko ta ba saboda bani da lafiya?" Banza mom ta masa, hakan bai sa ya ja bakinsa ya yi shiru ba. Ya ƙara cewa, "Mom, kin yi shiru dai, ni kam gaskiya zan je na ɗauko kayata tunda ku ba ku buƙatar ta, ai na riga na warke. You see Mom, I can drive." Ya faɗa yana miƙewa yana ƙara duba jikinsa. Sosai tausayinsa ya kama zukatan iyayen nasa, sai dai ba su da wani ‘yancin da ya wuce su bayyana masa gaskiya. "Mom!" Ya faɗi sunan yana jin ƙarshen da ƙarfi. "Dad, ka ce mata ta kula ni, ko na mata wani abu ne?" Murmushin yaƙe Daddy ya yi, yana faɗin, "Ni ba zan shiga tsakaninka da sweetheart ɗinka ba, an jima ku bani kunya." "Shikenan Dad, to ka ce ta min magana." Dad ya ce, "Mom, wai ya ce ki masa magana." Dariya dukkansu suka yi, including Mom da ita kaɗai ta san me ke damunta. Damuwarta bata wuce rashin sanin a wani irin ma'aunin hankali Ishak zai ɗauki al'amarin ba, sanin yadda ya mutu kan ya auri Zaran. Dad da ya fara lura da hakan ne ya fara ba su labaran nishaɗi suna dariya. Ya yi hakan ne kuma don ya kawar da tunaninsu. Shi dai dama a son ransa baya son bara gurbin ƙwan ya fashe musu da dare, don ya san cewa akwai tashin hankali. Hira sosai suka yi har wajajen ƙarfe 10:30 na dare. Shi dai ya Ishak dannewa kawai yake, amma zuwa yanzu ya riga ya fahimci cewa something fishy happened or is gonna happening. Shi yasa iyayen nasa suke wani beating around the bush. Cike da ƙosawa ya ce, "Mom, please joke apart." Ya faɗa sounding more serious. "Jikina yana bani cewa I have done something bad. Na yi tunanin na ƙara, amma ba na iya tuna komai. Don Allah ki faɗa min laifin da na miki, na san cewa ba haka kike ba." A gajarce ta ce, "Ba komai son." "This is not my mom gaskiya," ya faɗa yana jinjina kai. "Ba haka mom ɗina take ba. Please feel free ki sanar da bugun zuciyarki laifin da ya miki, kike fushi da shi." Cikin rashin son magana ta ce, "Did I tell you so? Na ce maka ina fushi da kai ne?" "Yes? No, you did not, but your face shown that. Kinga, help me please. Stop beating around the bush. Ki faɗa min." Murmushin yaƙe mom ta yi tana kallon Dad da ya naɗe hannunsa a ƙirji. "Seriously, my baby did not offended me. Ko yayi ma na yafe." Side hug ya ba wa mom tare da faɗin, "Yauwa sweetheart. To yanzu ki faɗa min ina kika aje min matata? Na san an kawo miki ita, tana bedroom ɗinki?" Da kai ta bashi amsa. "To ina kika kai ta?" "Dad, ka ce ta fito min da matata," ya faɗa yana kwaɓe fuska. "To daddy's boy, Mom, ki fito masa da matarsa." "Yawwa Dad, I love you. Mom, kin ji mai Dad ya faɗa ai?" "Na ji, shi yasa zan faɗa maka gaskiya." Gabansa ne ya bada sautin dum. Hakan yasa ya natsu don jin me mom za ta ce. Sai dai wa'azin da ta fara masa yasa ya ce, "Mom," fuska a shagwaɓe. Bata saurare shi ba, sai da ta gama nasiharta. Dad ma ya ɗaura da tasa. Daga nan mom ta ce, "Duk abin da ka ga baka samu ba, to Allah bai rubuta cewa rabonka ba ne. Sau tari za ka ga muna son abu, amma sai Allah ya hana mu abun, saboda sharri ne abun gare mu. Abun da muka ga ba ma so Ubangiji ya ba mu, mu yarda kawai cewa alkhairi ne gare mu." Ajiyar zuciya ya sauke yana duban mom ɗin. "Na fahimce ki mom, amma ban san ina zancen ki ya dosa ba, ke da Dad. Akwai abin da kuke son faɗa min, kawai ku faɗa min, kun ji?" Shiru suka yi na wani lokaci kafin Dad ya fara magana. "Kamar yadda ka buƙaci sani, yanzu ai daga gidan Imam Nasir kaga muke ko?" Nodding kansa ya Ishak ya yi, shi kuma Dad ya ci gaba. "To daddy's boy, kai ne baka da lafiya, akwai wani al'amari da ya faru da kai." Nan ya kwashe komai tas ya sanar da shi. Kafin ya ƙarasa tuni jikin ya Ishak ya jiƙe da zufa, ya rasa ina zai sa kansa ya ji daɗi. Sai da Dad ya gama faɗin abin da zai ce tukun ya Ishak ya fara magana cikin karyayyiyar muryarsa da ke tsananin bayyana karyarsa. "Shi kenan mom, Dad, na rasa Zara kenan forever, ba zan rayu babu ita ba. Ko ma waye ya aure ta, dole ya sake min ita, domin ita ɗin tawa ce ni kaɗai.
Ka manta abin da na faɗa maka cewa kai da kanka ka ƙi auren? A gaban iyayenta ka ce kai baka buƙata su kai gaba? To a lokacin dama Shirem zan karɓa wa auren, sai ɗan uwanta ya karɓa. Saboda haka kawai ka rungumi ƙaddara. Whoever is behind separating you from your choice, God will not leave him for granted. Ka yi haƙuri son, be courageous please. Ka yi imani cewa Ubangiji bai ƙaddara cewa matarka ba ce ita ɗin. Rabon wancan ɗan uwanta ɗin ne. Hawayen da ya kasa tsayarwa daga sintiri daga cikin idanuwansa ya goge tare da haɗiyar wani abu mai ɗaci da ya tsaya masa a maƙoshi. Magana yake son yi amma ba shi da ƙwarin gwiwar yin hakan. Aikin rarrashi su mom ke yi, da ƙyar dai ya iya shiru, amma sam baya jin ƙarfin jikinsa ko kaɗan. Ji yake kamar an zare duk wani ƙarfi da ƙwarin gwiwar da yake da. Cikin shaƙaƙƙiyar muryarsa ya ce, "Abin da ya faru a nan ya taɓa zuciya sosai, amma labarin bai ƙare ba. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda komai zai kasance. Ku danna subscribe kada ku rasa ci gaban. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.